نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 8 ga watan Safar, hijira 1448, wanda ya zo 23 ga watan 7, 2026. Za mu tashi al-maqamatu rabi'atu wa-thalathun, az-zabidiyya. Az-zabidiyya. Za mu tashi maqama ta 34, wacce aka fi saninta da az-zabidiyya. Akhbar al-Harith bin Hammamin, Nomau dan mai himma ya ba da labari. Ƙala, ya ce, lamma jubtu albida ila Zabida, ya ce lokacin da na yanke albida, dazuka ko dazuzzuka, na yanke su, na kutsa tsakaninsu, na wuce su kenan, ila Zabida, na tafi garin Zabid. Muna da wani babban malami wanda ya rubuta Lisanul Arab, ana kiransa Az-Zabidi. Akwai manyan malamai da ake jingina su ga wannan gari. Sahibani gulamun, sai wani yaro ya zama abokin tafiyata. Qad kuntu rabbaituhu, ni ne na masa tarbiya, ni na rene shi, ila an balaga ashuddahu, har yayi kwari, yayi ƙarfi, ya tsaya da kafafunsa. Wa thaqabtuhu, kuma na wayar da shi, na wayar masa da kai, shine ake kira thaqafa, wayewa. Hatta akamala rushdahu, har ya cika shekarunsa na shiriya. Wa kana qad anisa bi akhlaqi, ya kasance ya ɗauki haso, ma'ana ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa, bi akhlaqi, da halaye na, ba ma sabawa da shi. In ka haɗa mai faɗa da mai haƙuri, to sai a zauna lafiya. Wa khabara, kuma ya fahimci ko ya gane majaliba wifaqi, abin da ke jawo dacewa da ni. Duk abin da zai saba min, ya sai da zai kauce masa. Dama ai rashin karanta abokin zama yana daga cikin abin da ke kawo yawan saɓani. In ka karanta abokin zamanka da kyau, ka fahimci a ina kuka dace, a ina kuka saba, to sai ku yi, sai ka bashi uzuri a inda kuka saba, sai kuma ku tafi a inda kuka yi daidai. Falam yakun, tabbas, anna qurabahu, cewa yawan ƙoƙarinsa, kamar ibada kenan, wata abin nan, ala innaha qurbatun lahu, to yawan kusancinsa ilqa ya samu tana ya ƙara ya ta ƙara. Wa akhlastuhu, kuma na keɓance shi, na tantance shi, li hadari wa safari, shine abokin zaman gida, shine abokin balaguro, tare muke tafiya da shi, tare muke zaman gida. Fa'alwa bihi daharul mubidu, ad-dahru zamani, al-mubidu mai halakarwa, fa'alwa bihi, sai ya halakar da shi. Kawai sai aka wayi gari ya mutu. Duk da wannan sabon da waɗannan siffofin da ya faɗa na shi wannan abokin tafiyar tasa ko ma'aikacin nasa, to kuma sai mutuwa ta zo ta same shi. Hina dammatna Zabidu, lokacin da garin Zabidu ya tattaro mu. Falamma shalan na'amatuhu, lokacin da wato na'amatuhu, jiminarsa, shalat, wato ta kambale, ma'ana ya mutu. Wannan karin magana ne, an ce shalan na'amatu ana nufin mata, sai a ce wato jiminarsa ta ka kasan jimina da gudu, in ka ganta a guri guda to akwai matsala. Bisa aka kamo Shawwal, ake cewa Shawwal saboda dabbobi suna ɗaga kafafuwansu suna yin fitsari, shine shalatil iblu bi azyaliha. Raƙumi ya ɗaga kafa, akwai dabbobin da za su yi fitsari sai su ɗaga kafa ɗaya. Wannan yawa kare ma ka yake, to shala to ake kira wannan. Sai aka ce to na'amatuhu, wato jiminarsa, shalat, ta wato kambale, ta ma'ana daga ta mutu. Wa sakanan namatuhu, kuma motsinsa ya lafa. In aka ce motsinka ya lafa, Mu ma muna da karin magana da yawa na mutuwa. Me ake cewa? Ajalinsa yayi, lokaci yayi, ya kwanta dama, ya riga mu gidan gaskiya, ya tafi barzahu, Ya cika, ya rasu.
Ya cika.
Ko sai me?
Ya ƙaura.
Lokaci yayi, Ya yi ƙaura, wane babu.
Ya ƙaura.
Duk kaga waɗannan kalmomi ne na mutuwa. To su ma Laraba suna da irin waɗannan, sai su ce shalat, saboda ba a sa dinga faɗan mutuwa, sai a ce shalan na'amatuhu wa sakanat, wa sakanat me na'amatuhu. Ka gani, kai komansa ya lafa. In kai komo ya lafa, ai ka karin magana ne na cewa an tafi lahira. Baqitu aman, sai da na shekara guda, na wanzu shekara guda, la usigu ta'aman, bana jin daɗin abinci saboda sabo da wannan abokin aiki nawa. La usigu wasa galiyar sharabu wa kuntu qablan akada agusu bil ma'il furati. A gani, wala urigu gulaman, ko bana neman wani yaron saboda ban san wani iri zan samu ba. Ko mace ce kuka zaman kirki da ita, in ta rasu sai ka kuma yi ta tunanin wa za ka auro. Ko in yaro ne kuka zauna da shi lafiya, yana maka tsaron shago ko kanti ko kaza ko kaza, in ya mutu sai kai ta tunanin to yanzu anya za ka samu irinsa. So da ya gaya mana wasaqaftuhu wa rabbaituhu, ya masa abin nan, kuma ya ce wa qad kana anisa bi akhlaqi wa khabara majaliba wifaqi wa lam yakun yatakhatta marami wa la yakhti'u fil marami. Kaga waɗannan sufofin adawa ya ka samu mutum wato da su, musamman ma'aikaci. Hatta alja'anni shawa'ibul wahadati, wato tsarmakatan kadaita, wato mutum ya zauna shi kadai ji ba daɗi, da shawa'ib, abubuwan da za su ta damun ka na kadaita, ba shi da mai masa hidima. Wa mata'ibul qawmati wal qa'adati, da kuma mata'ibul qawmati wal qa'adati, wahalhalun tashi da zama, komai sai dai ka ɗauko da kanka. Da ku kana da mai maka hidima, ka ce ɗauko min kaza, kawo kaza. In ya saba ma ba sai ka ce ɗauko ba, ba sai ka ce kawo ba. Amma in ba ka bi da mai ɗauko maka da mai kawo maka, dole ka yawan miƙewa da yawan tashi. Sai ce to mata'ibu wahalhalun alƙawmati, wato tashi, wal qa'adati, da zama, suka wato wahalar da ni. Ila an a'taba an durrul kharaza, har nace kai bari dai in je in musanya tsakiya da lu'lu'i. Wato in ban samu lu'lu'i ba, ban samu diamond ba, sai in sa tsakiya. Ko shine kharaza, irin abun wuya wanda ba mai tsada ba. Wa arta, da kuma in nemi man huwa sidadu, wanda zai zama min toshiya, min awazin, daga karkata, daga wahala, dai dan samu wanda dai zai taimaka min a wasu ayyuka. Fa qasattu, sai na nufi man yabi'ul abida, wanda suke sai da bayi. Da akwai kasuwa da dillalan bayi, su zaka ce ga irin bawan da kake so ko ga irin baiwar da kake so, su kuma sai su je su samo maka da farashi da komai. Ƙara da Allah ya kawo mana ƙarshen cinikin bayi. Dama Allah ta'ala ya kawo ƙarshen cinikin bayi a cikin suratul Laili, yace falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba. Allah ce duk inda bawa yake ku je ku siye shi ku yanta shi. Wannan aiki ne mai wahala, daidai yake da ka shiga aqaba. Aqaba kuma shine guri mai kwazazzabe wanda ba shi da daɗin tafiya. Allah ya ce falaqata, me yasa baka kutsa cikin al'aqaba, hanya mai kwazazzabe mai wahalar bi ba, ba kowa yake iya yi ba. Wa ma adraka mal aqaba, wa ga maka wata hanya mai kwazazzabe mai wahalar bi, mecece? Sai Allah ya faɗa aboko ya ce fakku raqaba, kai ta siyo bayi kana yanta su. Yatiman au it'amu fi yawmin zi masgaba, ko kuma ka ba mutum abinci a lokacin da ake yunwa. Wa za ka ba? Yatiman za maƙaraba, maraya makusanci, au miskinan za mataraba, ko kuma talaka mai talauci. Sun makana min allazi, dama sai imani ya gabata aikin yake karɓa. Ha gani. Shine ya ce a faqasattu man yabi'u abida, na nufi masu cinikin bayi, bi suqi Zabida, a kasuwar Zabida. Faqultu uridu gulaman, ina son in sai bawa. To ga sufofin da sana, kaga zai wahalar samu. Yu'jibu iza qulliba, wanda zai kayatar da kai in ka jujjuya shi.
Duk yadda ka juya shi, ka fusata shi, ka yi faɗa ya jure, ka kore shi ya dawo, ka tsaye da shi ya tsaya, to shine kulliba ɗin. Amma duk da haka zai burge ka. Ka san an ce in kana son ku yi abota da mutum doguwa, shara masa mari, ka ga ya za ku kare. Ka ga ya ce, "A Allah sarki, ai ban san abin ya kai haka ba." Shikenan, to ka samu abokin tafiya na farko. In kuma shi ma shara maka mari, to ka samu abokin tafiya na biyu. In kuma ya nemi dalilin da kamare shi, in ya gamsu da dalilin ya karɓa, in bai gamsu ba ya rama, ko a kama kokawa, a yayyaga riga, a kakkarya hula, har a tafi gaban 'yan sanda, to shi ma da abokin tafiya ne. Ka san da wa za ka tafi aiko? Ka san akwai wanda yake ramawa, akwai wanda yake jurewa, akwai wanda yake neman dalili, akwai wanda kuma sai inda ta ƙare. Duk wannan kaga shine man iza uridu gulaman, sifarsa shine yu'jibu iza qulliba, zai ƙayatar da kai in ka jujjuya shi. Wa yuhmadu iza jurriba, kuma za a yabe shi in an jarraba shi. Wal yakun mimman kharrajahu al aqyas, kuma ya zama waɗanda suka fitar da shi, waɗanda suka rene shi, wanda suka yaye shi, al aqyas, masu hankali, ya zama renon masu hankali, tarbiyyar masu yi ake cewa khirrijil jami'a, jami'a kaza ce ta yaye shi. To shine ya ce kharrajahul aqyas, masu hankali, alkayyisu man dana nafsahu, jam'u aqyas. Wa akhrajahu ila suqil iflas, kuma wanda talauci ne sa aka kai shi kasuwa, kaga zai yi arha. Me shi ya ci, a'a ba gajiya ya da cikin wahala yake, dan haka zai me ake kiransa?
Ragon malam ga kyau.
Yau ga ragon malam. Ka gani, to shi irinsa ne ya ce saboda haka wanda al-filasu, talauci, akhrajahu, shi ya fidda shi ila suqi, zuwa kasuwa. Fa hatazza kullum minhum li matsalabi wa wasaba. Fa hatazza, kowanne ya zabura, kullum kowanne ɗan kasuwa ya zabura, ko kowane dillali, fa hatazza, ya girgiza, minhu, daga cikin su, li matsalabi, dan buƙata ta, wa wasaba, kuma ya tsalle. To ya ji an ce ga ana son ciniki, ai dole dillalai su tashi nemowa. Wa bazala tahsilahu, kuma ya bayar da an kasabin kusa, tahsilahu, neman sa, kowa ya zabura dan neman sa a nan kusa, to ko za a same shi an kasabin a kusa. Su madaratul ahillatu dauraha, har wata ya zagayo, wata guda cir, tun wata yana ƙarami har ya bace, har sake dawowa ƙarami. Shine daratul ahillatu, jaririn wata ya zagayo, dauraha, zagayowarsa. Wa taqallabat kauraha wa hauraha, kuma wato ta juya kauraha, cikarta, wa hauraha, da tawayata. Wa ma najaza wa'adun, alƙawari bai cika ba, min wu'udihin, daga alƙawuransu, ba wanda ya cika alƙawari, ma'ana ba su samo min irin bawan da nake so ba. Wala sahha laha ra'adun, kuma ra'adun tsawa ko kwaran kwatsa ko aradi dai, wala sahha, bata zub da ruwa ba, laha, a gare ta. Falan ma ra'aytu nakhasina, lokacin da na ga su masu cinikin bayi, dillalan bayi, nasina, sun manta, au mutanasina, ko sun yi mantuwan ƙarya, sun min shiru, ba su ce min an samu ba, ba su ce min ba a samu ba. Alimtu, sai na san an laisa kullu man khalaqa yafri, tanan na gane ba dukkan wanda ya zana ba ne yake yankewa, ma'ana ba duk wanda ya ce zai iya abu ba ne yake iyawa. Wa an lan yuhakka jildi, sannan babu abin da zai sosa min fata ta, mislu zufri, kamar farce na. Yawwa, ba yadda za ka yi, yadda ka susa ka fi jin daɗin taka. Farafartu, sai ne watsi da mazhabar tafawidi, mazhabar sa wakilci, ka sa wakili ya je siyo maka abu, sai ne watsi da wannan, bari in je da kaina. Wa barastu, sai na fito, ila suƙi, zuwa kasuwa, bisufur wal bidi, ga fari ga ja, ma'ana ga gwal ga zinare, ga azurfa ga zinare, wannan ja wannan fari. Wacce ce jar? Gwal. Wanne ne farin? To kaga ya ci ko a jihunsa nan da dinare nan da azurfa, ya tafi kasuwa ciniki. Fa inni la asta'ridu al-gilmana, naje aka bujiro min da su matasan bayin da ake siyarwa, nace a bujiro min, a kawo wannan in taya, a kawo wannan in taya.
Wa asta'rifu al-athmana, kuma ina tambayan kuɗi, nawa ne kuɗin sa? Yawa, kaga dole in aka nuna maka motar siyawa ko babur ɗin siyawa, ka ce nawa ne kuɗin sa tukunna, dan ka girgiza ajihunka. Ajihu dama shine kai shagalinka a bisa gwargwadon ajihunka. Iz aradani rajulun, sai wani mutumin ya gitto min kawai, sai ga wani mutum ya faɗo gabana. Qad ihtaqama bilithamin, amma fa ya rufe hancinsa da amawali. To, za a yi ta kenan. Wa me wa qabada ala zandi gulami, kuma ya riƙe damtsan wani yaro, ya taho da yaro. Wa qala, sai ya ce: man yashtari minni gulaman sana'a fi khalqihi wa khulqihi qad bara'a bi kulli ma nutta bihi muttali'a yashfika in qala wa in qulta wa'a wa in tusibka athratun yaqul la'a wa in tusibhu sa'ya fi an-nar sa'a wa in tusahibhu walau yawman ra'a wa in tuqanni'uhu bi dhulfin qani'a wa huwa 'ala al-kays allazi qad jama'a ma faha qattu kaziban waladda'a wala ajaba matma'an hina da'a wala istajaza natha sirrin udi'a wa dala ma abda'a fi ma sana'a wa faqa fi an-nathri wa fi an-nazmi ma'a wallahi laula dinku aishin sada'a wasu biyatun adhau uratan juwa'a ma bi'tuhu bi mulki Kisra ajma. Yace man, ina ɗan kasada, wane ne yashtari zai siyi gulaman, wani yaro, sana'a ƙwararre, minni daga gare ni, ga ƙwararren bawa zan siyarwa, zai siya? Qad bara'a, kuma shi ƙwararre ne ko gogagge ne ko yayi fice, fi khalqihi wa khuluqihi, ga kyan halitta ga kyan hali. Kuma muttali'an, sannan ya kasance mai iya ɗaukan nauyi ne, bi kulli ma nuta bihi, duk abin da karata ya masa zai iya ɗauka. Yashfika in qala, in yi magana zai warkar da kai. Wa in qulta wa an kuma ka faɗa zai kiyaye. In ka ce kakkai kaza, zai kiyaye. Wa in tusibuka athratun, haka nan idan wato wani tuntuɓe ya same ka, ya ƙulla a zai ce Allah ya tsare gaba, ba zai gudu ba. Wa in tusimhu sa'aya, in kuma ka taya shi, ka taya masa cewa yayi tafiya finnar a cikin wuta, sa'a zai shiga wuta ya tafiya wanda tsabar biyayya. Wa in tusahibu, idan kai abota da shi, walau yawman, ko da rana ɗaya ne, ra'a zai kiyaye haƙƙinka. Wa in tuqanni'uhu bi zulfin, in kuma ka wato wadatar da shi bi zulfin da kofato, ƙani'a zai wadata, ko kofato ka bashi a matsayin abinci zai wadata da shi. Wa huwa alal kais, ka kuma ga kaifin hankali, allazi jama'a, wanda ya tara, ma fa haqatu kaziban, bai taɓa yin ƙarya ba da bakinsa, ya furta bakinsa, qattu kaziban, da ƙarya bai taɓa yi ba, walad da'a, ko bai taɓa yin da'awar ƙarya abin da bai ba shi da shi ba, ba zai ce shi malami ne ba malami ba, baya sojan gona. Wala ajaba matma'an, ko bai taɓa amsawa wato mai kwaɗayi ba ko mai tsammani ba, hina da a lokacin da ya kira shi. Walasta jaza nassa sirrin, ko bai halatta yaɗa sirri udi'a da aka bashi ajiya, in ka bashi sirri ba zai faɗa ba. Wa ɗalama abda'a, da yawa ya zo da abin mamaki, fi ma sana'a, cikin abin da ya aikata, zai zo da ibda'i, badi'u samawati wal wa faqa, kuma ya wuce wa sa'anni, fin nasara a cikin zube, wa fin nazami a cikin waƙa, ma'an baki ɗaya. In yi magana zube zai ƙayatar da kai, in yi waƙa ma zai ƙayatar da kai. Wallahi laula dinku aishin, in ban da ƙuncin rayuwa, ina danku ya zo alƙur'ani? Ishatan danka. Yace to laula dinku aishin, in ban da ƙuncin rayuwa, sada'a da ta fasa da ta keta, fasda bi ma tu'mar, ta tsaga ta tsaga, wasu biyatun da kuma yara, adhau da suka wayi gari, uratan, rigar da za su sama babu, tsirararsu, juwa'a kuma suna jin yunwa, ma bi ituhu, ba zan sai da wannan bawa bi milki Kisra, ko za a bani sarautar Kisra ajma'an baki ɗaya, dole ta sa zan sai da wannan yaro.
Abin da ake nema.
Awu, abin da ake nema samu, amma damfara ce ai, wanke shi za a yi.
Qala falamma ta'ammaltu khalqahul qawima, da na lura da halittar yaron daidai yake, bai karkace ba, bai ji ciwo ba, ba gurgu ba ne, komai nasa a miƙe, wa husna hussamima, da kuma kyansa tatacce. Khiltuhu min wuldani jannatin na'im, sai na ɗauka irin yaran ne na wuldanin mukhalladuna. Wa qultu ma haza bashara in haza illa malakun karim. Nace ina jin wannan ba mutum ba ne, wannan mala'ika ne mai karamci. In haza illa malakun karim. Summastan daqatuhu, sannan na nemi yayi furuci anismihi, ya faɗi sunansa. Baye kai furta sunanka. Lali ragabatin fi ilmihi, ba wai kwaɗayi ne akan in san me yake ya sani ba, balli anzura, dan na duba ne, aina fasahatuhu min sabahatihi, yaya fasaharsa take dangane ga farin fuskarsa, yadda yake da kyau ɗin nan haka kuma yake da iya magana. Wa kaifa lahjatuhu, yaya lahajarsa, wato harshensa, min bahajatihi, daga kuma ƙayansa. Walam yantiq bi hulwatin wala murratin, bai furta mai ɗaci ba, bai furta mai zaƙi ba. Su suna cewa akwai magana mai ɗaci, akwai magana mai zaƙi. Mu ko muna cewa akwai baƙan magana, akwai mummunan magana, akwai gajeriyar magana, akwai doguwar magana, akwai faran magana, akwai magana mai daɗi, akwai magana mara daɗi. Ko magana duk wani siffa ta mutum tana da shi. Akwai baka, akwai fara, akwai mummuna, akwai kyakkyawa, akwai doguwa, akwai gajeriya. Shi yasa ya ce wala me walam yantiq bi hulwatin wala murratin, bai furta mai zaki ba, bai furta mai ɗaci ba, ma'ana bai faɗi mummunan magana, bai faɗi kyakkyawa ba. Wala faha fauhata bin amatin wala hurratin, haka bai furci irin furucin ɗan baiwa ko ɗan ya ba, bai nuna shi bawa ba ne, bai nuna shi ɗa ba ne, yayi shiru kawai. Fa darabtu anhu safhan, sai na kauda kai gabarinsa. Ina Qur'ani ya zo da irin wannan usulubi? Afa nadribu ankum safha zikira safhan. Kaga shine ka kauda kai daga abu, shine ka watsi da shi, shine ake kiran wannan. Fa darabtu anhu safhan, sai na kauda kai gabarinsa, ma'ana na kauda kuma tuna. Wa qultu lahu qubhan li ayyika wa suqhan wa shuqhan. Nace qubhan, tir, li ayyika, da rashin iya maganarka, wa shuhuqan, kuma nisa ya tabbata gare ka. To da ya ji na faɗi haka, faghara faghara, sai ya shiga kwari, wa anje da ya hau tudu, fidda hike, amma a dariya ya yi kalkala dariya, daga kansa sama ya dariya, sun kuyar da kansa ya kirkire dariya, ashe yana magana. Summa an gada ra'asahu, sannan ya girgiza kansa. Ina an gada ya zo alqur'ani? Fa sayungiduna ilayka ru'usahum ilayya. Wa anshada, sai ya zuba waƙa, ya ce ya manta lahaba ghaizuhu izlam abuh bismi lahu ma hakaza man yunsifu in kana la yurdika illa kashfuhu fa asikh lahu ana yusufun ana Yusufu wa laqad kashaftu laka al-ghita'a fa in takun fatinan arafta wa ma ikhaluka ta'rif. Ya manta lahaba gaizuhu, ya wanda fushinsa ya zaɓaɓɓaka, ya zaɓaɓɓaka da fushi. Izlam abuh bismi, dan ban bayyana sunana ba, lahu, a gare shi, ma haka zaman yansifu, mai adalci baya saurin yanke hukunci. In kana la yurdika, in ba abin da zai gamsar da kai, illa kashfuhu, sai na gaya maka sunana, fa asik lahu, to saurara ka ji, ana yusufun ana Yusuf, ni ne Yusufu, ni ne Yusuf. Walaqad kashafta lakal ghita'a, na fa buɗe maka komai a fili. Fa in takun fadinan, idan kana da hankali, arafta, ka san me ake nufi da ana Yusufu, wa ma ikhaluka, amma bana zaton zaka sani. Wato ɗa ne kenan, ɗa ne zaurance ya masa, in ya siya ya asara kuɗi, yadda wanda ya siya Annabi Yusuf ya asara kuɗinsa. Ni ka sai annabi to ya ce to ni Yusufun suna na yasa ya sa masa na kira. Ra'aitu Sibawaihi wa Sibawaihin akhar, ana Yusufun. Kaga ai ba masa. Salatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma badu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaba da karatunmu na tauhidi cikin aqidatu wasitiyya, littafin aqidatul wasitiyya wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya wallafa. Wannan littafi an buga a kansa sosai, domin wani alƙali ne daga garin Wasita ya zo ya samu Sheikhul Islam ya ce masa mutanen garinmu sun samu matsala a aƙida. Shine nake mantar da ni kissata Yusuf Siddiq, kissa Annabi Yusuf mai gaskiya. Walam yakul li hammun, ba ni da wata harama illa musawamatu maulahu fi, sai dai in taya a siyan min. Wastila'u il'i samani li ufihi, kuma ina tsinkayan in ji nawa ne kuɗinsa domin in biya. Wa kuntu ahsabu, ni ina zaton annahu sayanzuru shadaran ilayya, zai mun kallon hadarin kaji. Ka san in mutum ka ga bai da kuɗi sosai ya zo ciniki, sai ga an fara kallon ka da ƙasa zuwa sama ma, anya ko wannan zai ma iya siyan wannan abu. Shazaran kenan, maka kallon shazaran. Wa yugulis simata, kuma zai tsadanta kima alayya a gare ni, zai ce min ba wannan yana da tsada, yadda aka ziga shi ɗin ya kamata yayi tsada fa. Fama hallaka ila haisu hallaktu, bai yi shawagi inda na yi shawagi ba, ni inda nake kai kaina ashe bai kai nan ba. Wala atalaka, kuma bai ratayu ba, bima atalaqatu, da abin da na rataye. Bal qala innal gulama, ice shi kaga bawa, iza nazura thamanuhu, idan kuɗin sa yayi arha, wa khaffat mu'unatuhu, kuma nauyin sa yayi sauƙi, tabarraka bihi maulahu, mai gidansa sai ya nemi albarka da shi. Haka ba za a ma tsada ba, da arha za a siyan ma. Wal tahafa alaihi hawahu, kuma hawahu sansa, wal tahafa sai lulluɓa bihi da shi, sai ka ji kana sansa saboda baka siyo shi da tsada ba. Wa inni la usiru, ita da haka ni na fifita ta habiba hazal gulami ilaika, in baka wannan bawan ma na fifita kainka, na fifita ka a kaina, in ban maka shi. Bi an ukhaffifa thamanahu alayka, zan rage maka kuɗin sa, zan maka arha. Fa zin mi'atai dirhamin, kawo dirhami 200 ma ya isa in shi ita in kaga dama. Washkur li ma hayita, kai taimun godiya mutukar rayuwarka. Fa naqatuhu al-mablaga fil hayy, da na ji arha tayi arha arha banza, nan take na auna kuɗi na bashi 200. Kama yunqadu fir rakhisil halalu, kamar yadda ake ba da kuɗi akan abu mai sauƙi kuma na halal. Walam ya khatur li bi balin, bai ɗarsu a zuciyata ba fa, anna kulla murkhasin galin, duk abin da ya arha da yawa to mai tsada ne, ko na sata ne ko ba shi da kyau. Shi sa ake ca arha ba ta ado. Yace kulla murakhasin gal, duk sanda ka je ka siyo abu mai tsananin arha to ka siyo kanka rigima, ko na sata ne ko ba shi da kyau. Yace to na manta da wannan cewa murakhasin galin, kawai shi yasa da na ji an ce kawo 200, kawai sai ne maza na ɗauko 200 da ba ashe ɗari, sai na shiga rigima. Washkur li ma hayita, kai taimun godiya mutukar rayuwarka. Fa naqatuhu al mablaga fil hali, na bashi kuɗi nan take, kama yunqadu fil rakhisil halalu, kamar yadda ake ba da kuɗi ga abu mai sauƙi kuma na halal. Walam ya khatur, bai ɗarsu ba li a gare ni bibalin a cikin tunanina, anna kulla murkhasin galin, duka abin da ya arha da yawa to mai tsada ne. Falamma tahaqqaqat safaqatu, da kasuwanci ya tabbata, aka gama ciniki, aka rubuta takarda, ya sa hannun ya siyar, na sa hannun nasiya, aka biya dillalai kuɗin su. Wa haqqatil furqatu, zai kama gaban san kama gabana, ni in karɓi bawa shi ya karɓi kuɗi. Hamalat ainal gulami, sai idan yaro ya fashe da kuka. Hamalat shine kamar ka ce girgijiya ta zubo da ruwa, shi ake cewa hamalat sahabu, sai ce hamalat aina guda biyu kenan, algulamu na yaro, idanuwan yaron sai suka ciko da hawaye. Wala humula dam'il gamam, kai bai ma ina ma wane ko ka ce wane zubar hawayen girgije, kukan da ya dinga sai ka ɗauka ruwan sama ake yi. Summa aqbala ala sahibi, sai kalli mai shi kafin su rabo, kala ya ce lahakallahu hal mithli yuba'u likai ma tashba al karishul jiya'u, wa hal fi shari'ati al insaf anni ukallafu khuttatan la tustata'u, wa an ubla bi raw'in ba'da raw'in, wa mithli hina yubla la yura'u, wa amma jarrabtani fa khabarta minni nasa'iha lam yumajiz hal khida'u.
Wa kam arsattani sharakan lisaidin fa utti wa fi haba'iliyal siba'u wa nutabiyal masa'iba fastaqadat mutawi'atan wa kana bihamtina'u wa ayu karihatin lan ubula fiha wa gulmin lam yakun fi li fihi ba'u wa ma abadan liyal ayamu jurman fa yukshafu fi musaramatil qina'u wa lam ta'sur bihamdillahi minni ala aibin yukattamu aw yuza'u fa anna saga indaka nabzu ahadi kama nabzu burayata hasana'u walim sama har qarunuka bimtihani wa an ushira kama yushral mata'u wa halla sunta irdi minhu sauni anhu sauni hadisaka yawma jadda binal wada'u wa qulta liman yusawimu fi haza sakabun ko sakabi fama yu'aru wa la yuba'u fama ana duna zaka dirfi lakin diba'uka fawqaha tilka diba'u ala anni sa'unshidu inda bai'i adha'uni wa ayfatan adha'u. Yace la haka la tir da kai Allah wadaranka yake cewa mai gidan nasa an face mutumin kirki ne kuma yanzu an fara rigima daga sai da shi. Yace la haka la tir da kai wa hal misli ba'u yanzu iri na za a siyar likai ma tashba'ul karishul jiya'u dan a ciyar da yara masu jin yunwa. Yanzu a sai da ni a saiwa yara abinci alkarshi iyali aljiya'u masu jin yunwa. Wa hal fi shir'atil insafi ya ce yanzu akwai a cikin shari'a ta adalci anni ukallafu ni ana kallafa min khuttatan wahala ko tsanani la tustada wanda ba za iya wanda ba wanda zai iya ta wa an ubula kuma a jarabce ni bi rau'in da tsoro ba da rau'in bayan tsoro wa misili kwatankwaci na la yura'u baya firgita hina yubla lokacin da aka jarabce shi. Amma jarrabta ni shin baka gwada ni ba fa khabarta minni ka fahimta daga gare ni nasaiha nasihohi lam yuma jizha khida'un wanda babu yaudara a cikin ta bata cuɗanye ta ba. Wa kam arsaltani da yawa ka kafa ni sharakan tarko lisaidin ga farauta fa uttu na dawo wa fi habal iliyas siba'u naje na kamo ma zaki da yawa ka sa ni a matsayin tarko na kamo ma zaki. Wa nutabiyal masa'iba sannan kuma ka wato rataya min masifofi fastaqadat tajawo mudawi'atan tana biyayya wa kana bihamtina'u da ku akwai bata biyuwa amma yanzu saboda ka dora min abin da yake da wahalar bi amma ya dawo yanzu yana bi. Wa ayu karihatin wace yaƙi ce lan ubla fiya wanda ba a jarabce ni a cikin ta ba wani yaƙi ne baka kutsa ni na shiga bai iri iri na shigan maka. Wa gurbin haka nan kuma wajen samun ganima lam yakun li fihi ba wanda ba wato kamu lam yakun bai kasance fi a cikinsa ko kuma ba'un nasara lam yakun fihi li wanda ban ciwo maka nasara a ciki ba. Wa ma abadan lil ayyamu jurman kuma kwanaki ba su nuna na taɓe maka laifi ba, ban taɓe maka laifi ba. Fa yuku shafuli alqina'u balle a yaye min wato a rufi a musa daga yankin da ce saboda wannan kashe da ni. Walam ta'assur kuma baka tsinkayi minni daga gare ni ala aibin na aikata wani aibi ba yukattam wanda ake ɓoyewa au zawa ko ake bayyanawa. Bihamdillahi da godiya ga Allah. Fa anna saga indaka nabzu ahadi, nabzu ahadi watsi da alƙawari na fa anna taqaqa saga ya halatta indaka a gurinka kama na bazar buraya ta hassana'u kamar da as-sana'u ƙwararriyar mace na baza take watsi da buraya ha dan tarkacenta kamar mai ɗinki in ya gama yakan tattare kyallayen ya zubar ko kuma mai aikin fata ko mai yanke mai daddatse alƙalami ya zubar da in dai ka gama aiki dan guntattakin ka zubar. To ni ma kamar na zama guntun abin da za a zubar. An ci moriyar ganga. Walim wannan walima ne saboda me sama har ƙarunuka ranka ta maka sauƙi bimtihani da wulaƙanta ni wa an ushira kuma a saida ni kama yushiral matawu kamar yadda ake saida kayan ɗaki. Wahalla sun ta irdi dan me baka kare mutunci na ba anhu gabarinsa sauni hadisaka yadda nake kiyaye labaranka yau mujaddabi nal wada'u lokacin da za mu yi ban kwana da kai. Wa qulta ka ce liman yusawimu ga wanda ya zo yana taya ni fi haza a cikin fi haza cikin wannan sakabu doki ne sakabu Wa ma yu'aru, ba a ba da aransa, wala yuba'u, ba a sai da shi. Akwai wani mutum da yake da doki, sunan dokin Sakabi. Dokin ga gudu ga juriya. Sai wani sarki ya samu labari, ya ce yana son wannan dokin a siyan da shi. Sai ya ce ai la yuba'u wa la yu'aru, wannan dokin na ko miliyan nawa zaka siya ba zan siya maka ba, kuma ka nema aro ba zan baka ba. Ya ce to ni ma me yasa baka ce haka ba? Ya ce ni ma wannan dokin ni na ma fi daraja akan wancan dokin. Shi mai doki ya ce ba zai sayar da dokinsa ba, zai ba da aro ba, amma ni ka siyar da ni arha dirhami 200. Fama ana duna zaka tsirfi, ai ni ba koma bayan wancan dokin nake ba. A tsirfi sunan doki ne. Lakin ɗiba'uka, sai dai ɗabi'o'inka, sai dai tilka ɗiba waɗancan ɗabi'o'in fauƙaka suna ɗiba'uka, ɗabi'o'inka fauƙaha tana burbushin tilka ɗiba waɗancan ɗabi'o'i. Ala anni, ice bisa cewa ni sa'un shidu zan yi waƙa inda bai a lokacin da za a siyar da ni, ada'uni sun tozarta ni, wa ayyufatan ada'u, mamakin wato wani irin matashi aka wulaƙanta, an wulaƙanta ni da aka sai da ni dirhami 200. Falamma wa ashehu abiyatahu, lokacin da wannan dattijo ya kiyaye ya fahimci baitukan wannan yaro ya haddace su, wa aqala kuma ya fahimci munagatahu, daga muryarsa ko wannan maganar tasa, munaga irin kukan da yaro yake, irin matsatsalan maganganun da yara ɗin suke, me ake kiransa, wani yare ne in yara suka fara baki? Eh? Gwalantu ake kiransa ko gwale-gwale? Gwale-gwale ne ko gwalantu? To irin wannan magana da yaro yake, ai ba kowa yake fahimta ba ko? Amma uwarsa za ga tana gane wani abin daga ciki tun kafin ya buɗe. Da yake cewa aqala munagato, shi fanci gwalagwalansa, tanaffasa su'ada, sai yayi dogon numfashi, ya ajiyar zuciya, wa baka, ya kuka, hatta abakal bu'ada, har sai da yasa da nesa ma suka yi kuka, yasa na nesa kuka. Duk kuma shiri na fim ne. Sun maƙala li inni uhillu hazal gulama, ni ina saukar da wannan yaro mahalla waladi, a matsayin ɗana. Wala umayyizuhu, bana bambance shi an aflazi kabadi, daga guntattakin zuciyata, ina jin sa kamar cikin zuciyata yake. Walaula khuluwu murahi, in banda gidana ya wofinta ba komai a ciki, wa khubuwu misbahi, da kuma mutuwa fitilata ta buce, lama daraja an ushida, ba zai fita daga cikin shekata ba, ila an yushayya na ashiha, zuwa lokacin da za a kai gawa ta makabarta. Walaqad ra'aita ma nazala bihi, kaga abin da ya sauka gare shi min lawatil baini, na jin zafin rabuwa. Wal mu'minu, shi ka mumini, hayyinun layyinun, mai saukin hali ne ko mai taushin hali. Fa hallaka fi tasliyati qalbihi, shin baka lallashi zuciyarsa ba, wa tasriyati kalbihi, da kuma yaye babbakin cikin sa, bi an tu'ahidani, kaman alƙawari, alal iqalati, cewa zaka warware min ciniki, fihi, a cikin sa, matastaqaltu, ina nema a warware. Kai min alƙawari duk sanda na samu kuɗi na kama kuɗin ka zaka dawo min da yaro na, saboda kaga yadda yake kukan rabuwa da ni. Kai min alƙawari duk sanda na samu kuɗi na kawo maka zaka dawo min da bawa na. Wala tastasqila ni, ko ba za ka ji nauyi na ba, ba za ka nauyaya ni ba, idza thaqaltu, idan na tsawaita naci akan sai ka siyan min da shi. Fa fil atharil muntaqati, yana daga cikin wato labarai da aka tace, almawriyati an siqati, wanda aka ruwaito daga amintattu. Yau dai an zo kan hadisi. Man aqala nadiman bai'atahu, wanda ya warware ma wanda ya nadama cinikinsa. Mutum ne ya sai da motarsa, sai daga baya kuma sai ga bai kamata ya sai bai zo ce Alaji, wallahi motar nan da ban niyyar siyawa ba, wahala ce ta sa zan siyar, amma kuma yanzu na samu kuɗi, ko za a yi dan dawo da kuɗin a dawo min da kayana. To hadisi ya ce wanda diye wannan shi ma Allah zai kankare masa zunubi, ko ya siyan ma da gidansa. Shi sa wani kana siyan ma da abin ya san ya da kyancin ka, sai maza ya siyar, da ka dace an siyar, an siyar, saboda kaka dawo. Yasa dukan hanci a shari'a an yadda an daki hancin ka ma ka dawo ka ce ka fasa. In kuma an yi ciniki na gaskiya sai ka samo kuɗin, to ka iya dawo ka dawo da mutum kuɗin sai baka kayan ka. Shine man aqala nadiman bai'atahu, wanda ya warware ma mai nadama cinikinsa, aqalahu Allahu asratahu, Allah zai shi ma wato warware masa asratahu, tubatubansa, gurakuransa.
Ala bin Hammamin nomo dan mai himma ya ce fa wa'atuhu wa'adan, na ɗaukar masa alƙawari, abrazahul haya'u, amma fa kunya ce ta bayyana shi gaskiya a zuciyata ba ko ya kawo kuɗin ba zan damar da ba. Wa fil qalbi ashiya'u, akwai wani abu a zuciyata. Fasta da na hina izin algulama ilai, sai ce wa yaron matso, ya ce wa yaron matso matso, yaro ya matso. Wa qabbala ma baina ainai, ya sumbaci tsakanin idansa, goshinsa kenan, tsakanin idanuwansa. Wa anshada, sai ya zuba waƙa, wa dam'u yarfaddu, ga kuma hawaye yana kwarara, in faddu ko ku watse, yana zuzzuba min jafanaihi, daga kwarmin idansa guda biyu. Yace khaffid fadarkan nafsu ma tulaqi min buraha'il wajdi wal ishfaqi, fama tadulu muddatul firaqi wala tani raka'ibu talaqi bi husni auni alqa'id alqadir alkhallaqi. Yace khaffid, ka sassauta, ma tulaqi, abin da kake haɗuwa da shi, min buraha'il wajdi, na daga tsanance tsanancen bakin ciki, wal ishfaqi, da kuma tsoro, fadatkan nafsu, rai ta fanshe ka, fama ta dulu muddatul firaqi, wato mudda talaqi kon auni adiri mai yin halitta, da taimakon Allah insha Allah za ga na dawo na kawo kuɗi na fanshe ka. Sun maƙala lahu, sai ce masa astaudi'uka Allah, astaudi'uka, ina maka ban kwana, man huwa ni'mal maula, ga wanda yake madalla da shi abin dogaro shine Allah. Wa shammara, sai ya wato zage, zailahu, wato abin nan ɗinsa, gezar rigarsa, wawalla, ya bada baya ya tafi. Fala bisal gulamu, sai wannan matashi ya zauna ya daɗe. Walabista fil mina ko kam labista fi zafirin wa awilin, zafirin wa shahiq ko a cikin Alqur'ani, yana kururuwa, wa awilin, yana ihu, raisa ma gwargwadon ya qata'u madamilin, zai yanke mil 1. Ashe shiri suka yi, don haka yana ta kuka, shi kuma uban yana tafiya har sai da ya ɓace. Falan mastafaqa, lokacin da ya farfado, wa kafa dam ahul muhraqa, ya kuma kame hawayensa da yake kwarara. Qala, ya ce atadari lima a awaltu, ka san dalilin da yasa a awaltu nake ta ihu? Wa alama awwaltu, ka san da me na dogara? Fa qultu azunnu firaqa maulaka, ina ga ko rabuwa ne da mai gidanka, huwa allazi abkaka, shi yasa ka kuka. Fa qala inna ma innaka lafi wadin wa ana fi wadin, kai kana wani kwarin daban, ni ina wani kwarin daban. Wala kan baina muridin wa muradin, da yawa akan samu bambanci tsakanin mai nufi da abin da yake nufi. Summa anshada: lam abki wallahi ala ilfin nazah wala ala fauti na'imin wa farah, wa innama madma'u ajfani safah ala gabiyin lahazuhu hina tamah warratahu hatta ta'anna waftadah wa dayya al-manqusha talbayd al-wadah waika amma najatka hatika al-mulah bi annani hurrun wa bai'i lam yubah iz kana fi Yusufa ma'anan qad wadah. Dama ya ce masa ana Yusufun, ana Yusuf. Sai ce lam abuki, ban yi kuka ba, ban yi kuka ba kwata-kwata, ala ilfin, a bisa wani aboki nazah wanda ya balaguro, ba aboki ya sa ni kuka ba, wala ala fauti da imin, ba kuma yin kuka a bisa tserewa wata ni'ima ba, farah, da farin ciki. Wa inna ma madma'u ajfani, abin da ke kwararar da hawaye daga cikin idona, safa da yake kwarara, ala gabiyin, na ga wani mugun sakarai ne, lahazuhu, kallansa, ɗamah, ya ɗaga, hina warraɗahu, lokacin da ya jefa shi cikin taɓo, hatta ta'anna, har ya wahala, wafta za kuma ya kunyata.
Wadayya al-manqushatal bida, kuma ya asarar abinda aka yi musu zane farare, kuɗi kenan, alwada masu haske. Wai kai ce kai conka, amma na jatka hati kalmula, yanzu waɗannan daɗaɗɗen maganganu ba su gana da kai ba, bi annani hurrun, ba su nuna maka ni ɗa ba ne, wa bai'i sai da ni lam yubah, bai halatta ba. Iz kana fi Yusufa ma'anan, domin a cikin isa Annabi Yusuf akwai wata ma'ana qad wada wanda ta bayyana. Na ce maka ana Yusufun, ana Yusuf, kai baka gane ba. Qala fatamassaltu maqalatahu fi mir'atil muda'ibi, sai na kwatanta faɗarsa a cikin madubin mai yin kakaci, ko da wasa yake ne, wa ma'aridil mula'ibi, da kuma mabijirar wasa. Amma fa tasallaba, sai ya kafe shi fa ba bawa ba ne, na yi asarar kuɗi na. A tasallubal muhiqqi, irin kafe wannan ta mai gaskiya. Wata barra'a, kuma ya kuɓuta min dinatin riƙi, ce sam shi ba taɓan bauta ba ne, shi ɗa ne da ubansa da uwarsa da komai. Fajulna, sai muka zagaya muka shawagi, yana ja ina ja, fi mukhasamatin, cikin faɗa. Tun abu a kamar wasa kamar wasa sai ko ba faɗa. To ya ƙi taho da an ce kuma duk inda ka ja shi zashi, kuma yanzu ya kafe, an ce taho yaƙi. Na ittasala bi mulakamata, har ta kai ga dokekeniya, muka fara naushin juna, yana naushi na ana naushin sa. Wa afada tabayu ila muhakamatin, haka tafi kotu. Falamma awdahana lil qadi as-surata, lokacin da muka bayyana wa alƙali haƙiƙanin abin da ya faru da yadda aka yi cinikin. Wata launa alaihi surata, muka bashi labarin sura din, muka bashi sura abin da ya faru. Qala ala, ya ce an gama da kai. Ya gaya maka ana Yusufun, ana Yusufu, kasiya kuma. Yace ala inna man anzara faqad a'zara. Duk wanda ya maka gargaɗi fa to ya yanke maka hanzari. Yace kakka shiga nan, stop, tsaya nan, kakka shiga can, to in ka shiga kai kaiwa kanka. Wa man hazzara, wanda ya maka gargaɗi, kaman bashara, kaman wanda ya maka bishara ne, ai tunda muka shiga ba ai ka amfana. Wa man bassara, wanda ya ganar da kai, fa ma qassara, bai takaita ba. Wa inna fi ma sharahatu mahu, abin da kuka yi min sharhi da kai da shi, la dalilan, wannan dalili ne ala anna hazal gulama, cewa shi wannan yaro kad nabba haka, ya faɗakar da kai tun kafin ka siye shi. Famar awaita, amma baka tsawatu ba. Wa nasahalaka, kuma ya maka nasiha, fama wa'aita, amma baka haddace ba. Fastur, da ka suturce da abalahika, ciwon dolantakarta. Shi kai dolo ne, ce maka ana Yusufun, ana Yusufu, kuma ka siya. Wa katumu, ka ɓoye wannan abin, kanka gaya wa kowa. Walum nafsaka, ka tattaro kanka, wala ka zargi kanka, wala talumu, ka zarge shi. Wa hazari, kuma ina ja maka kunne, min itiqalihi, kaka daure shi, kaka kama shi, kaka ce bawanka ne. Wa damai, kuma kakka sa tirka cikin bai shawa. Hurrul adim, shi mai yancin fata ne. Shi ba abin bujirawa ba ne litta kawai ga masa kima. Dama uban dan duniya ne, ya zo da shi jiya nan gama alkali ya ce to jama'a ku shaida wannan ɗana ne. Kafin ya je sai da shi, sai da ya zo ya kafa shaida akan ɗansa. Kafin rana ta faɗi da yamma ya zo wa kuma yi itirafi ya an shahu wanda ya haife shi. Wa Allah warisa lahu siwa, kuma ma ba shi da mai gado sai shi. Wa qultu lil qadi aw ta'rifu abahu, kai ma ka san babansa. Akhazahu Allah, Allah tsine masa. Fa qala, ya ce hal yujhalu Abu Zaid, to kai wa yake jahilta Abu Zaid, duk garin ai an san shi. Allazi jirhuhu jubar, in yaji maka rauni ya tafi a banza. Wa inda kulli qadin, a kowane gaban alkali, lahu akhbarun, yana da labarai iri-iri, wa ikhbarin, da kuma tsoratarwa. Duk gaban alkalin da kaje zai ce maka to ka kiyaye Abu Zaid, sai ya maka wasiya.
Fataharraqtu hina izin, sai na ƙonƙona, na ji zafi a raina, shine fataharraqtu hina izin. Wa hauqaltu, nace la haula wala quwwata illa billah. Wa afaqtu, na farko na farka, lakin hina fatal waqt. Wa uban ya tsere da kuɗin, kuma gashi an ce shi ba bawa ba ne, kaga dole in sake shi ya tafi. Shi kuma can an cinye min kuɗi, nan kuma bawa ya tafiyarsa. Wa aikantu, na sakankance, anna lithamahu, wannan amawalin da ya sa a baki, kana sharaka makidatihi, wato tarko ne ashe na makirci. Wa baita qasidati, ashe shine ma manufarsa. Idan kana waƙa, to ana sauraron me kake son ka fito da shi a waƙar. In ka kai kan baitin da dalilin sa ka waƙa, sai a ce to ya zo baitu qasida, wannan shine manufarsa. Ashe duk wannan kewaye kewayen da yake, ashe da rufe bakin, ashe dan fara ta zai fana kasa ɗarfi. Wato sai ya ce sai kai sai na sunkuyi da kaina, ko kaina sunkuya, malaki ta abin da na gani ya sunkuya min da kai. Wa alaitu, na rantsuwa, Allahu amila mulathaman, ba zan ƙara mu'amala da mutum ba inda ya rufe bakinsa. Inda ka sa amawali, ba zan ƙara mu'amala da kai ba sai ka buɗe na ga waye. Na'am, ma baqitu, mutukar rayuwata, walam azal ata'awwahu, ban kashe ba, ban gushe ba ina kukan zuci, innahu la'awahu li khusri safaqati, saboda asarar da ne na kuɗi na na kasuwanci, wabtidahi, da kuma wato yadda na kunyata baina rufuqati, tsakanin abokaina, za a yi min dariya ce an wanke shi, ko haka ake cewa, ko an wanke shi, an wanke gara, an masa wankin gara. Subhanallahi, an masa wankin gara. Fa qala lil qadi, sai alƙali ya ce mun, hina ra'amti adi, lokacin da ya ga ina ta ƙonƙona, ina ta fuci, ina tururi, wata bayyana haramtir madi, kuma ya ga irin zafin ciwon da nake ji, ya ce ya haza, ce kai tsaya, kai wannan, ma zahaba min malika ma ba azaka, abin da ya tafi na dukiyarka aya ma wa'azi. Dama abin da ake so in aka damfare ka, ai an koya ma hankali. Akwai wanda baya hankali da jin kakkai kaza, kakkai kaza, sai ya je yayi tukunna. Kakka auri mace iri kaza, sai ya je auro ta ɗanɗana masa kuɗa, to yayi karatu. Kakka shiga kasuwanci iri kaza da kuɗinka, sai ya je ya shiga. Wane ne nan? Habibu Jafar ko yake tambayar mu nan, wani an shiga ƙauyuka, wai ana wani business na online ne business ɗin, sai ka saka miliyan 1, sai a dinga baka duk sati kamar 50,000. Eh, night kuma platform. To kaji yadda yake. Mutanen ƙauye suka yi ta sayar da gonakinsu, mata suka yi ta sayar da kayan ɗakinsu, sai da suka gama cika kuɗi, sai application ɗin ya daina aiki. Ni ya tambaye ni hukuncinsa, na ce a'a, ni ba na gaggawan fatawa, ban san yadda ake abu ba, na ce ga hukuncinsa, ka bari in yi bincike. To kafin ne binciken ne aka share kuɗaɗensu. An ce sun tafi da kusan miliyan 100 na mutanen ƙauyuka. Saboda mutane ba sa son su yi noma, ba sa son su yi kiwo, ba sa son su yi kasuwanci, ba sa son su shiga rana, ba sa son su sha wahala, so suke su zauna a inuwa, kuɗin banza ya dinga zuwa. To da mutane suka gane mutane suna da son banza, sai ya zo ya buɗe application ya ce maka ga zaka siyi kaza ka samu riba, kana ɗaki a kwance kana browsing, kuɗi zai dinga zubo ma. Don ka zuba miliyan 1 a cikin miliyan taka ɗin, sai turo maka 100,000, ce kaga an samu riba. Bayan wata sai sake turo maka 100,000, ce kaga miliyan 1n ka da nan, wannan 100,000 wata riba ce. Sai ka kuma shiga, sai sake turo maka, kaga yana da 700, kana da 300. To kai kuma sai ka ga da a miliyan 1 ka sai ka ce a'a, miliyan 1 tana nan kuma ga 300, sai ka sake nemo miliyan 1, sai ka ƙara, sai ya sake turo maka 200,000, ce to kaga yanzu ya zama 200. Kaga shi yanzu yana da kusan miliyan 1 da 700, kai kuma kana da 400. Saboda haka sai ce to yanzu ka nemo wani kwastoman kuma za a ƙara ma. Sai ka je ka sa matarka ta sai da kayan ɗaki, makocinka ya sai da gona, wance sai da jakinsa, wance sai da babur ɗinsa, sai ku tara kuɗi sai ku tura. Yauwa, tunda duk wannan da kuke ta kashewar kun ɗauka riba ne, ba a cikin kuɗin ku ba ne.
Kuma aka ran kallahu, in zai turo maka kuɗi, ba zai turo maka da kansa ba, sai dai sa wani sabon zuwa ya turo maka, ba akawun ɗinsa ba ne.
To ka ji ma dabara da suke. Wani ne zai tura wani. Dama ai zama ake ai lissafi, tunda kuna son banza, ba kwa son ku shiga rana ku yi aiki, so kuke ku zauna inuwa ana ba ku riba. To wani sai je ya duba akaliyar ku, mindset ɗinku, sai ya duba tunaninku, sai ya tsara muku abu yadda za ku ji banza ta sauka. Ku kuna ga shine gara, ashe ku ne gara. Sai ya wanke su da ya tafi da kuɗi. To yanzu dai ina jin an yi ta application ɗin nan ya ma mutu ma ya daina, sun kai adadin da.
Da suke son su kai na kuɗi. Kaga a cikin watakila miliyan 100 da aka tura musu, abin da ya iya dawa hannun mutane bai fi 20 ba da sunan riba, su kuma sun tafi da 80. Kuma yanzu ba inda zaka kai ƙara, saboda dama babu shago, babu kanti, babu rijista, babu sunan kowa, banza ka bi. Eh, to irin wannan ne shi ma wannan yake cewa. To da haka ka yi me yake cewa?
Ya haza ma zahaba min malika ma
Yauwa, ka gani abin da ya tafi na dukiyar ka ya gargaɗe ka. Yanzu aka yi karatu ko gaba ka iya ka ƙara ciniki irin wannan, ka gani.
Kai garin gari ke.
Eh, wala ajrama ilayka man aiqazaka, wanda ya tayar da kai daga bacci ai bai maka laifi ba. Fatta izbi ma na baka, ka wa'astu da abin da ya faru gare ka. Wa katim, kuma ka ɓoye ma ashabaka, abokanka, ma ashabaka, abin da ya same ka. Wa tazakkar abadan, kuma har abada ka tuna ma da himaka, abin da ya haɗu da kai. Laqiya litattaqiya zikira dirahimaka, don ka kiyaye tunawa da kuɗinka da ya tafi a banza. Wa takhallaq, kuma ka ɗabi'antu bi khuluqin, da ɗabi'un manubtiliya fasabara, wanda aka jarabce shi ya haƙuri. Wata jallallahu ibaru, kuma izina ta bayyana a gare shi, fa atabara, kuma ya ɗau izina. Qala Haris bin Hammam: fa wadda'atuhu, sai ne ban kwana da shi, labisan saubal khajali, ina mai sanya tufa irin na kunya, wal huzni, da bakin ciki, sahiban, ina jan zailayil gabni wal gabani, ina jan geza ta kamunga da kuma wawantaka. Na yi wawa. Gabni wannan shine dukan hanci, wal gabani kuma da wauta. Na yi wauta kuma an daki hanci na. Na ja waɗannan abubuwan guda biyu na tafi da su gida. Wa nawaitu, tunda na ji waye min haka, Abu Zaidi ne, sai na niyan shafa Zaidin bil hajj, wato zan bayyana masa gaba, za mu yi gaba da shi, na kaurace masa kenan har abada, ba zai ƙara ba mu ƙara mutunci da shi ba. Dama wa musara, sannan kuma da yanke alaka da shi yadda dahar mutukar zamani mun daina alaka da shi. Faja'altu atanakkabu an zirawu, na zama ina kauce ma gidansa, hanyar gidansa ma bana bi. Wa atajannabu, kuma ina nisantar arahu, ma gan shi da ido. Ila an gashiya ni fi dariqin dayiqin, sai wata ran muka haɗu a hanya kuntatacciya, ba yadda za a yi in wuce ko ya wuce, ya taho na taho, babu gurin kaucewa, shi ma ba gurin kaucewa, muka yi gaba da gaba. Eh, irin ɗis kenan, eh, ƙurunƙus fi ɗariƙin dayiƙin, a hanya ƙuntatacciya. Fa hayyani tahiyyata shayyiqin, sai mun gaisuwa irin gaisuwan masoyi. A'a, kai mutumina Harisu bin Hammam, ya gari Harisu bin Hammam namu? Fa ma zittu an abastu, kawai sai na haɗa fuska, abasa wata walla. Wa ma nabastu, ban ce ko uffan ba, ni shiru na ɗaura fuskata. Fa qala: ma baluka shamakta bi amfika ala ilfika? Me ya dame ka ne kake ɗaga hanci a bisa abokinka da aka saba? Fa qultu: anasita annaka hatalta wa qatalta? Ka manta cewa ka yi dabara ka kuma yi yaudara? Wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, bai ƙara saba anta minal kafir, ka san abin da ka aikata. Fa adrada bi, sai yayi min izgili, mutahazilan, yana zolaya ta irin din da ake wa mutum an masa cuce shi. Wa sun ma'an da mutalafiya, sai zuba waƙa yana son a shirya kuma. Talafi shine an bata a zo a gaya za a getta komai. Ya man ba da min husududun muhishin wata jahum wata jahum, ya ce ya man ba da min husudud, ya wanda kau da kai ya bayyana a gare shi, hawa abokina, muhishin mai kewa, wata jahumun da kuma ɗaure fuska. Wagada ya wayi gari ya rishu, yana samun kunama harbi, mulawuman, yana mai zargi na. Al'ashumu, wato masu suka, min dunihinna ma basu koma bayan su suke. Wa yaqulu, yana cewa: hal hurrun yuba'u, ina za a ce an siyar da ɗa, kama yuba'ul adhumu, kamar yadda ake sai da bakin bawa. A kasir, ya ce to kakka damu, ka takaita wannan zargin. Fama ana fihi biɗa, ba fa ni na fara ba.
Misila ma ta tawhamu, kamar da kake tsammani, ba fa ni ne na fara ba. Qad ba'atul asbatu, 'ya'yan Annabi Yaqub ba sun sai da ɗan uwansu ba. Qabali gabani na Yusufa sun sai da Yusufa, wa humu humu, kuma ka san 'ya'yan annabi ne, balle ni da ba dan annabi ba. Wa humu humu, su su ne.
Duk da matsayinsu ba.
Eh, duk da matsayinsu, amma wa qad ba'atul asbatu qabali Yusufan, baka san 'yan uwansa sun sai da shi ba, wa humu humu, kuma ka san su waye su, 'ya'yan annabi ne, amma suka sai da ɗan uwansu, balle ni da ha za ya ce. To kaga wannan kenan. Wa uqsimu billati yasri ilaihal mutihimu, na rantse da Allah wanda ya halicci Ka'aba, wanda almutihimu mai zawa mai hawa dutsen Tihama, yasri yake tafiyar dare, ilaiha zuwa ga Ka'aba, wa da'ifina da masu yin dawafi, biha da ɗakin Allah, wa hum shu'usun nawasi, wato kansu yayi ƙura, su hamu, wato kuma suna cikin wato rashin bacci. Ma qumtu zakal mawqifa, yace ban tsaya a wannan matsayi ba, almukhziya, abin tabawa, wa indi dirhamu, ina da kuɗi. Allah, rashin kuɗi da yasa na ɗauko ɗana na koya masa dabara cewa mu je kasuwa in sai da shi. Amma dama kafin sai da shi na je na yi masa rijista cewa ɗa ne a wajen alkali. To wallahi dole ce na karɓi court order na je na sai da shi. Ma qumtu zakal mawqifal mukhziya, ban tsaya a wannan matsayi mai tozartawa ba, wa indi dirhamu, akwai kuɗi a gurina. Fa azir, da haka kai min hanzari, fa azir akaka, ka wa dan uwanka hanzari, wa kuffa anhu malama man la yafhamu, ka kame gabarin zargin wanda ba shi da fahimta. Ka fahimta rashin kuɗi ne ya jawo muka shirya wannan drama ni da ɗana, in kai shi kasuwa a matsayin bawa in sai da shi, in na gudu shi ma ya gudu, ya ce shi ba bawa ba ne. Kuma in ka je alkali, dama jiya mun yi takarda da alkali, na karɓi court order cewa wannan ɗin ba a sai da shi. To shi yasa wannan dabara aka yi ma aka cinye maka dirhami 200. Sun maƙala amma ma'azirati faqad lahat, ci dai kaga hanzari na ya bayyana ko kaji uzuri na rashin kuɗi ne, ko ba ni na fara ba, yan uwan Annabi Yusuf ba sun sai da shi. Amma darahimuka faqad dahat, su ka kuɗinka wallahi sun halaka, tun an kashe kuɗinka, dahat ta tafi babu. Fa in kana qa'ashi iraruka, idan wannan tashin zuciya, tashin fatar taka, wannan kumburin da kake mini da gare ni, wasu wiraruka, da kuma takurewa ka ani gabari na, da faɗi shafaqatika, saboda tsananin tausayinka, ala gubbari na faƙatika, a bisa wucewar kuɗinka, falastu mai manyar sa Umar rataini, ka kwantar da hankalinka, ba zan ƙara cutar ka ba, na yi sau biyu. Na yau mutum sau ɗaya to sai in bashi ya numfasa. Yanzu ka kwantar da hankalinka, ba za a sake maka irin wannan ba. Wa yuɗi'u ala jamrataini, ko ba na ɗora kafan mutum akan garwashin wuta guda biyu, in na ƙona ka sau ɗaya to kuma sai in baka ka huta. Wa in kunta ɗawaita ka haka, in kuma kai ka nannaɗe kuiɓinka, wa a ta'ata haka, kuma ka biye wa rowarka cewa sai ka karɓo kuɗinka, to litastanqiza, domin ka ƙwato ma alika abin da ya rataya bi ashiraki da tarko na, in sai ka an biya ka kuɗinka, to faltabaki ala aqalikal bawaki, masu kuka su yi wa hankalinka kuka. In dai kuɗinka kake so, duk mai kuka ta zo ta yi maka kuka, dan kuɗin ba su fito ba, kuɗinka dai sun tafi. Qala bin Hammamin, ka an gama da shi, ba kuɗi ba yaro. Faɗarrani, sai buƙatar da ni buƙata mai tsanani, bi lafazihil khalibi, da wannan lafazin nasa mai yaudara, yaudare ni da wannan daɗin magana, wa sihirihil galib, da kuma wannan iya magana tasa mai rinjaye, ila an uttu lahu safiyan, na dawo abokin kirki tare da shi, muka shirya, wa bihi hafiyan, har ma na nuna ƙauna a gare shi, innahu kana bi hafiya, wa nabastu fi'ilatahu zahiriyan, na ma jefar da maganarsa a baya. Duk wannan ya zo alqur'ani. Wa in kana shay'an fariya, duk da abu ne mai girma, abin da ya mun din akwai girma amma da ciwo, amma saboda ya mun daɗin magana yasa ne asara biyu, ba yaro ba kuɗi. Kuma an ce min ai ba an kafa min hujja guda biyu, na farko bai da kuɗi, na biyu kuma ya koya ne daga yan Annabi Yusuf.
Wani ka biya sarki ma sun fi.
Eh, yawa gani wa humu humu a gani yayi. Allahu akbar. Wa humu humu ko siye ni, ni ɗa ne.
Kamar yadda aka sai da Annabi Yusuf, ni ma ka ake so a sai da ni. In ka siya ma ka yi asara. Yace amma walaqad kashafta laka da ghita'a, na buɗe maka, fa kashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Na buɗe maka murfi, wala